Danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kalla.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙuncina kashi na biyu. Juyawa ne da niyyar komawa ɗaki saboda na gama abin da ya fito da ni. Suhaila ta riƙo hannuna tana cewa, "Anti Beauty, zan bi ki." Na yi mata murmushi na kama hannunta za mu wuce, muryar Mama Talatu ta dakatar da ni. "Zo nan, Suhaila." Mama Talatu ta faɗa tana haɗe rai sosai. Ganin duk an zuba mata ido har da Yaya Garba da Anti Surayya ya sa ta yi murmushin yaƙe ta ce, "Mu je ki ci abinci ki huta, kin ji ko?" Ta maƙale kafaɗa ta ce, "Ni a wurin Anti Beauty zan ci abincin." Ƙara suƙe fuska ta yi sosai tana watso min harara da kallon tsana da ƙyama. Dukawa ne na dafa kafaɗan Suhaila na ce, "Kin ga Pretty, je ki ci abinci tare da su mama. Idan kika kammala sai ki zo nan na baki abin daɗi." Dariya ta yi ta gyaɗa kanta kafin ta nufi inda Mama Talatu ke tsaye tana aika min harara. Tana zuwa ta kama hannunta suka nufi ɗakinta da sauran suka shige ta ne. A jiya zuciya na sauke, ni ma na juya zan shige, muka haɗa ido da Umma tana kallo na. Dokar da kai na yi na wuce ba tare da na ce komai ba. A jiya zuciya Umma ta sauke bayan shigewar Nusaibar ta wuce, ita ma tana mata fatan samun miji, ita ma ta je ta haifi nata yaran. Cike da farin ciki Mama Talatu da 'ya'yanta da 'yan jikokinta suka ci abinci suna ta hira da nishaɗi. Suna kammala cin abincin Suhaila ta gudu ɗakin Nusaiba. Duk irin kiran da Mama Talatu kuwa ke mata bai sa ta tsaya ba. Yaya Garba ne ya dubi Mama Talatu cikin jinjina lamarinta akan Umma Nazahatu da yaranta, wanda ta ƙi haƙura su zauna lafiya duk tsawon shekarun da suka ɗauka tare. Cike da girmamawa ya kalle ta ya ce, "Wannan ta riga ta yi gaba ai mama. Amma kar ki damu, na san ba za ta wuce wurin Nusaiban ba." Cike da masifa Mama Talatu ta ce, "To ita Nusaibar uwarta ce da dole sai ta je inda take?" Ta ƙare magana tana manta cewar Nusaibar ƙanwar Garba ce, don haka matsayin uwa take da shi ga Suhaila. Haƙuri kawai Yaya Garba ya bata saboda ya san ko ya tsaya fahimtar da ita ba za ta fahimta ba. Don haka addu'a kawai yake mata akan Allah ya sanyaya zuciyarta akan tsananin ƙiyayya da take yi wa 'yan uwansa, saboda kishin da ke tsakaninsu da mahaifiyarsu. Suhaila kuwa kai tsaye ɗakin Nusaiba ta nufa da gudu don ma kar Mama Talatin ta dakatar da ita. Samuna ta ina duba wani littafi na addini da muka fara shi a yau tare da Abba yana ɗora min. Ajiye littafin nan ina miƙa mata hannu na ce, "Zo nan." Da gudu ta ƙaraso ta zauna saman ƙafata ta shiga bani labarin school ɗinsu da ƙawayenta. Biye mata na yi muka ta hira bayan na ɗauko mata alawa da biskit. Cikin farin ciki take ci tana bani labarai iri-iri. Sosai nake jin yarinya a cikin zuciyata, don haka muka ɓata lokaci sosai da ita ina biye wa dukkan shirmanta. Har sai da muka ji sallamar Abba ya dawo daga makaranta muka fito muka yi masa sannu da zuwa. Sosai Abba ya yi farin cikin ganin su Yaya Garba duk da ya san da zuwan nasu dama. Haka yi ta yi wa su Affan wasa irin na jika da kaka. Bayan Abba ya ci abinci ya huta suka zauna da Yaya Garba suna tattaunawa akan harkokinsu da yadda komai yake tafiya. A jiya zuciya Yaya Garba ya sauke ya dubi Abba da kyau yana son sanar da shi tunanin da ya yi akan makomar Nusaiba. "Abba, na yi wani tunani akan Nusaiba wanda nake ganin kamar hakan zai fi. Amma na ce bari na sanar da kai tukunna." Kallonsa Abba yana gyara zamansa ya ce, "Ina sauraron ka." Cewa ne me zai hana in tafi da Nusaiba can Kaduna in sama mata gurbin karatu ta fara? Tunda har yanzu Allah bai kawo mata miji ba. Kaga bai kamata a ce ta ci gaba da zama haka ba ta komai ba. Idan ta fara karatun, duk sanda Allah ya kawo miji sai ta yi aurenta. Nake ga kamar hakan zai taimaka mata sosai, kuma karatun zai ɗebe mata kewa ya rage mata damuwar da take ciki. Tunda ya fara magana Abba ke gyaɗa kai yana sauraron sa, har sai da ya kammala kafin ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ƙwarai wannan tunani ne mai kyau. Dan ni ma na jima da yinsa har nake tunanin nema mata gurbin karatu a nan ABU Zaria. Amma yanzu tunda ka zo da wannan batun sai a tuntuɓi iyayen naku a ji ta bakin su." "To shi kenan Abba, sai ka yi musu bayani. Idan sun amince sai in fara bincika mata admission ɗin idan na koma." Yaya Garba ya faɗa. "To masha Allahu, Allah ya zaɓa mata abin da ya fi alkhairi. Allah ya muku albarka baki ɗaya." "Amin ya Allah Abba, mun gode." Yaya Garba ya amsa kafin suka miƙe don yin alwalar sallar magriba da ake gab da kira. Da dare bayan su Abba sun dawo daga sallar isha'i sun ci abinci tare da Yaya Garba. Abba ya buƙaci ganin su mama. Umma ce ta fara zuwa, don haka ta samu wuri ta zauna bayan ta yi wa Abba barka da dare. Yaya Garba ya gaishe ta, ta amsa da kulawa. Bata jima da zama ba Mama Talatu ta shigo ita ma cike da son nuna wa Umma isa. Ta ƙarasa ta zauna gefen Abba.
Duk da cewar ta ga Umma zaune a saman kujera mai zaman mutum biyu. Sai ya Garba da ke zaune a ƙasa kusa da ƙafafun Abba. Babu wanda ya tanka mata akan abin da ta yi, sai ma gyaran murya da Abba ya fara yi musu bayani akan magana da Yaya Garba ya zo da ita. Tun bai ƙarasa rufe bakinsa ba, Mama Talata ta tare numfashinsa da cewa, "Ina, sam, wannan maganar ba mai yiwuwa ba ce, da haka amma bar maganarta, don wallahi ba za ta bi su ta je ta kashe masa aure da bakin halinta ba. Tunda ita ta ƙi yin auren tana zaune a gida tsakanin iyayenta jangen-jangen, ba mu da maraba da ita." Ta ƙare magana cike da masifa da son cusawa Umma baƙin ciki. Ai kuwa sosai magana ta soki zuciyar Umma, har ma da Yaya Garba da yake jin rashin daɗi akan kalaman da mahaifiyarsa ke yawan faɗa akan ‘yar uwarsa. Cike da takaicin halinta na rashin tauna magana, Abba yake kallonta yana mamakin wannan halin. Cikin ɓacin rai da maganganun nata suka saka shi ya buɗe baki ya fara magana. "Wato ke dai Talatu ba za ki taɓa sauya wannan mummunar ɗabi'a taki ba ko? Shin ke biki san ƙaddara ba ne? Baki san cewa kowanne bawa da kalar tasa ƙaddara ba ne? Ba kuma zai taɓa tsallake ta ba? Wai da take zaune a gidan a kanki take zaune ne da zaki uzura wa rayuwarta? Su ƴan uwan nata da Allah ya fitar musu da mijin kike alfahari da hakan. Ai ba wayo ko dabarar su bace ba ta sa suka samu, lokacin su ne yayi. Ita ma da zarar nata lokacin ya zo babu ɓata lokaci, babu tsallakewa. To daga yau bana son sake jin irin wannan makamanciyar magana a cikin gidana, kin ji?" Ya ƙare maganar ransa a matuƙar ɓace. Cikin ɓacin ran faɗan da Abba ya mata a gaban Umma, Mama Talatu ta dubi Yaya Garba ta ce, "Kai da na isa da kai, domin kuwa uwarka ce ni na haife ka. Don haka ban yafe maka ba matuƙar ka ɗauki yarinyar nan ka kai ta cikin gidanka." Tana ƙare maganar ta miƙe fu ta fice a ɗakin ba tare da an sallame ta ba. Cikin rashin jin daɗin abin da ya faru, Yaya Garba ya dubi Umma ya fara bata haƙuri akan abin da mahaifiyarsa ta yi. Murmushi kawai ta yi ta ce masa ba komai. Ta miƙe ita ma za ta fice. "Dawo ki zauna." Murya Abba ta fito cikin tausasawa. Babu musu ta koma ta zauna tana danne hawayen da suka cika mata ido suna son fitowa. Miƙewa Yaya Garba ya yi musu sallama ya fice bayan ya ƙara ba su haƙuri akan abin da ya faru. A jiya zuciya Abba ya sauke bayan fitar Yaya Garba ya dubi Umma da kyau ya ce, "Kar ki sa maganganun da ta faɗa miki a ranki su dame ki, har ki kasa cinye jarabawar da Ubangiji ya miki. Ki sani komai yana da lokacinsa, idan har lokacin aurenta bai yi ba, to fa duk irin matsuwar da muka yi don ganin hakan ba zai kasance ba har sai lokacin da Ubangiji ya tsara. Ki ƙara haƙuri ki ci gaba da yi mata addu'a. Wai ma duka yarinya guda nawa take da har za a ɗaga hankali a kai haka? Akwai da dama waɗanda suka fita nesa ba kusa ba, kuma suna zaune a gaban iyayensu lafiya lau ba tare da wata damuwa ba. Ki kwantar da hankalinki don Allah, saboda hakan shi zai saka nata hankalin ma ya kwanta." Ya ƙare magana cike da rarrashi da son kwantar mata da hankali. Gyaɗa masa kai ta yi kawai ta miƙe tana jin yadda ƙirjinta ke ƙara mata nauyi. Har zuwa yaushe za ta ɗauka tana jiran lokacin? Kullum fa Nusaibar girma take ƙara yi. Shekarun ta fa ƙaruwa suke ba raguwa ba. Ita kaɗai ta san halin da take shiga duk lokacin da ta ɗaga ido ta kalli Nusaibar a gabanta matsayin budurwa. Bayan duk ƙannenta da ke gidan an aurar da su. Ga gori da baƙaƙen maganganu da kullum gari ya waye sai an ƙunsa mata su. Da wannan tunanin a cikin zuciyarta ta ƙarasa ɗakinta. A zaune ta samu Nusaibar ita da Umar tana taya shi homework ɗinsa. Cikin rufewar ido Umma ta rufe Nusaibar da faɗa akan dole ta daina wannan haɗe fuskar da take wa mutane suke tsoron tunkararta da sunan soyayya. Faɗa sosai ta yi mata, ƙarshe ta fashe da kuka. Wani irin ɗaci nake ji a cikin zuciyata a duk lokacin da na ga Umma ta shiga irin wannan halin akan rashin aurena. Kuka sosai na fashe da shi ina jin damuwa mai girman gaske na lulluɓe ni. A yau yanda nake jin zuciyata, ko da nakasashe ne ya zo, matuƙar ya ce yana sona da aure, zan amince masa ko don Umma ta samu salamar zuciya. Sai dai ba ni da wannan sa'ar, don ko kuturu bai taɓa zuwa wurina da sunan soyayya ba. Da yawan lokuta nakan zauna in yi ta tunani akan wani irin baƙin jini ne gare ni da aka rasa wanda zai furta cewar yana sona ko kuwa da da wasa ne. Cikin rashin sanin abin yi na buɗe baki na fara magana, muryata na fitar da sautin kukan da nake yi. Ki haƙuri Umma, ki taya ni da addu'a kawai. Iya abin da na iya furtawa kenan. Na miƙe da gudu na fice a ɗakin na nufi namu ɗakin. Cike da tausayawa Surayya ta bi ta da kallo. Fitowarta kenan daga ɗakin da suka sauka za ta je ɗakin Mama Talatu. Ta gitta ta gaban ɗakin Umma ta tsinci maganganun da suke yi. Sosai tausayin yarinya ya kama ta har take jin da za a iya bata ita da ta tafi da ita Kaduna. Mamaki take yi matuƙa idan ta dubi Nusaibar ta ganta kyakkyawar budurwa masha Allah. Ga kyawun dirin halitta da Allah ya mata, uwa uba kuma nutsuwa da kamun kai. Amma a ce wai ta rasa manemi. Irin su Nusaibar ne fa ake rububi idan ta kama har yaƙi yaƙi akan samun su.
Sai dai kuma idan ta tuna da ikon Allah wanda komai ke gudana bisa tsarawarsa, sai ta ture tunanin da ke cikin zuciyarta. Jiki a sanyaye ta shige ɗakin Mama Talatu. A can ta sami Yaya Garba suna hira shi da yara. Zama ta ita ma aka ci gaba da hirar da ita, jikinta duk a sanyaye har lokacin. Damuwar da na kwana cike da ita, ita ta haifar min da zazzaɓi. Duk da dai alhamdulillahi na samu sauƙi a zuciyata sakamakon kwana da ni ina faɗa wa Allah damuwata. Kwana na yi sallah da karatun Ƙur'ani, wanda hakan ya saukar min da nutsuwa a zuciyata. Sai da na yi sallah asuba na kwanta, yau ko karatu ban fita ba, saboda kaina da ke min ciwo. Kafin gari ya yi haske kuma zazzaɓi ya rufe ni. Ko da Abba ya aiko Aliya ta duba ni, ganin ban fita karatu ba, abin da ban saba ba. Hasali ma ni ke yin farkon zuwa kullum don su Aliya sai an taso su. A rufe ta same ni a cikin bargo ina rawar sanyi, don haka ta je ta sanar da shi cewar ba ni da lafiya. Subhanallahi, me ya same ta hakan? Ya tambaya yana miƙewa daga saman abin sallarsa da yake kai. Duban ta Yaya Garba da ke zaune kusa da Abban ya ce, "Me ke damun Nusaibar?" "Allah ban sani ba yaya, ni dai na same ta tana rawar sanyi a cikin bargo." "To Allah ya bata lafiya." Ya faɗa yana mayar da kansa saman Alƙur'anin da yake karantawa, a zuciyarsa yana rai cewar an jima zai kai ta asibiti a duba ta. Abba kuwa ɗakin Umma ya leƙa, inda ya same ta zaune saman abin sallah tana lazimi. Ɗagowa ta yi ta kalle sa da kumburarrun idanuwanta da suka sha kuka a daren jiya. Sai dai ita ma kwana ta tana faɗa wa Allah damuwarta kamar yadda Nusaibar ta yi. A hankali ta buɗe baki ta ce, "Barka da safiya malam. An tashi lafiya?" Sai da ya gama kallon ta tsaf ya fahimci cewa ba ta cikin walwala, da alama kuka ta yi don idanunta ma sun nuna hakan. "Lafiya lau alhamdulillah, ya kika tashi?" Ya amsa mata da wannan kulawar tasa kafin ya ɗora da ce mata ta je ta duba Nusaibar, ba ta da lafiya. Miƙewa ta yi, gabanta na faɗuwa akan jin cewa Nusaibar ba ta da lafiya. Me ya same ta to? Ko magana da ta yi mata ne jiya ta haifar mata da rashin lafiya? Da waɗannan tambayoyin a cikin zuciyarta ta isa ɗakin su Nusaibar, ta buɗe labule ta shiga. Cikin sanyi ta saka ƙafarta cikin ɗakin ta fara takawa a hankali saman shimfiɗaɗɗiyar ledar tsakar ɗakin, wadda aka malala aka yi masa kwalliya da ita. A saman katifar da ke mallakinta ta hango ta a kwance rufe cikin bargo tana ta rawar sanyi. Ji ta yi zuciyarta ta tsinke da wani irin tausayin yarinyar. Da a ce tana da ikon canja mata ƙaddararta, to da tuni ta yi hakan. Sai dai ba ta da wannan damar, amma kullum tana yi mata addu'a da fatan Allah ya kawo ƙarshen jarabawar tata. Da wannan tunanin ta ƙarasa saman katifar ta zauna, ta sa hannu ta yaye abin rufar. Wani hucin zafi ne ya daki fuskarta, don haka cikin sauri ta ƙarasa yaye bargon. Tana taɓa wuyanta. Kuma sosai ta ji zafi ya ratsa ta, don haka ta miƙe ta fice ba tare da ta ce komai ba. A hankali na buɗe kumburarrun idanuwana da suka ƙara min nauyi, na dubi ummana da kallo har ta fice. A lokacin ina jin ƙauna da tausayinta na ratsa ni. Idona na mayar na rufe, ina jin rashin daɗi akan yadda na zama silar damuwarta a cikin gidanmu. Sai dai ni ma ba laifina ba ne. Babu wanda ya zo wurina na masa wulaƙanci, bare a ce ko wulaƙanta samarin da nake ne, hakan ya sa suka daina zuwa. Tunanina ya katse daidai lokacin da na ji shigowar ummana a karo na biyu. Da ƙyar na iya buɗe idanuwana na kalle ta tana riƙe da ƙaramin baho a hannunta. Zama ta yi kusa da ni ta saka tsumma mai tsafta tana sawa a cikin ruwa mai sanyi. Sai ta matse sai ta goga min a saman fuskata zuwa wuyana. Haka ta ci gaba da yi har sai da zafin jikina ya ragu kafin ta koma ɗakinta ta haɗo ti mai kauri. A cikin kayan ti ɗin da Yaya Garba ya kawo aka raba aka bata. Dawowa ta yi ta taimaka min na tashi zaune, ta miƙa min kofin ba tare da ta yi magana ba. Amsa na ina binta da kallon ƙauna da tausayi. Ɗauke kanta ta yi ta mai gefe kafin ta ce, "Maza ki shanye ki sha magani." A jiya zuciya na sauke jin fitan muryarta da kulawa a garin. Kofin na kai baki na shiga sha a hankali duk da bana jin daɗinsa a bakina. Sai da na shafin rabin kofin na aji. Kallo na Umma tai tana kallon kofin bata ce komai ba, ta shiga ɓalla magani tana bani. Bana son magani da allura duka, amma haka nan na daure na kai baki na ganin yadda Umma duk ta haɗe fuska, don ma kar na yi mata musu a kai. Ruwa na kurɓa na rintsa ido na ɗaga kaina sama kafin na jefa maganin na haɗiye da ƙyar. Sai dai ina buɗe ido na amai ya yunƙuro min, na sauka da gudu na fita waje. Tun kafin in kai bakin makwarara na fara kwarara amai mai matuƙar wahala, don har ta hanci yake biyo min. Haka ban isa in sha magani ba sai na amayar da shi. Ƙarin ruwa da allurai kawai ake min a zauna lafiya, duk da bana son alluran ma. Umma da ta biyo bayana tun fitowa ta da gudu. Ita ta bani ruwa na wanke baki da fuska, ta taimaka min na miƙe da ƙyar na koma ɗaki. Ni da ita duk muna jiyo ƙananun maganganun Mama Talatu da ke faɗar kar dai a ɗauko musu abun kunya a kawo musu cikin gida.
A wannan karin kam Umma ta kasa shanye wannan maganar, sai da ta mayar mata da martani. Ai kuwa insha Allahu hakan ba zai taɓa faruwa ba har abada. Umma ta faɗa cikin jin zafin maganar tata. Mama Talata za ta fara masifa, Abba da fitowarsa kenan ya dakatar da ita ta hanyar yi mata tsawa. Hakan ya sa dole ta yi shiru tana haɗiyar zuciya, saboda duk abinta tana shakkarsa don baya ɗaukar wargi ko kaɗan. Bari a kira likita ya duba ta. Abban ya faɗa yana fitar da wayarsa don kiran Dr. Liswan. Babban likita ne a nan unguwar, gidan iyayensa yake domin abokin Yaya Garba ne. Kuma shi ne yake duba Nusaibar idan ba ta da lafiya don tana da yawan jinya. Abba, ko dai na fitar da mota a kai ta asibiti ne? Ya Garba ya faɗa da kulawa. Wani mugun kallo Mama Talata ta jefa masa, tana jin tamkar ta wanke shi da mari akan wannan maganar da ya. Ita ta rasa wani irin yaro ne shi mara kishin uwarsa, ya biya tare a ƙarƙashin Nazahatu. Yana musu hidima ita da yaranta tamkar ita ce ta haifa mata shi. Magana Abba ce ta katse mata zancen zucin da take yi lokacin da ya ce, "Ina ga a jira ɗin ya zo, ai ya san aikinsa, zai duba ta yadda ya dace insha Allah." Boyayya ajiya zuciya Mama Talatu ta saki a ɓoye tana jin sauƙi kaɗan. Dan ta san idan Liswanan ya zo ma dai kuɗin ɗan nata ne zai yi ciwo, kuma abin da ta ƙi jini kenan. Shi kenan, to Allah ya sawaka. Yaya Garban ya faɗa yana juyawa ɓangaren da suka sauka. Umma dai tunda ta gama taimaka min na kwanta ta shige ɗakinta tana jin duk abin da ke faruwa. Bata fito ba bare ta tanka mata, hasali ma kayan tafis ɗin Umar ta shiga gogewa, kasancewar ko an yi hutun makarantar boko suna zuwa tafis. Ba a jima sosai da kiran Dr. Liswan ba, sai gashi ya ƙaraso gidan ya yi sallama. Ya Garba ne ya fita yi masa iso, suka shigo tare yana ɗauke da kayan aikinsa. Har cikin ɗakin namu Yaya Garba ya masa jagora duk da irin hararar da Mama Talatu ke jefa masa. Tana kicin tana haɗa abin kari, amma idonta na kan abin da ke faruwa a tsakar gidan. Masifar ɓacin rai take shiga ganin yadda yake ta wani shishigewa akan lamarin kishiyarta. Ina ƙudindine cikin bargo suka shigo, kujerar roba Yaya Garba ya janyo ma Dr. Liswan ya zauna. Shi kuma ya ƙarasa gaban katifar da nake kai. A hankali ya ɗan buga gefen filon da nake kwance yana faɗin, "Tashi ni sai buga, daktar na ya zo zai duba ki." Na ji saukan muryar Yaya Garba na shiga cikin kunnuwana. Da ƙyar na yaye abin rufen na yunƙura na tashi zaune. Filo Yaya Garba ya sa min a bayana don in ji daɗin zaman. "Sannu, yaya jikin naki?" Ya furta min da irin kulawa ta ɗan uwa da ya damu da ‘yar uwarsa. A hankali cikin tarin kasala da ciwon da ya saukar min na bashi amsa da cewa da sauƙi yaya. Na ɗora da gaishe sa kafin na kalli inda Dr. Liswan yake na gaishe sa shi ma. Dukansu amsa min suka yi da kulawa sosai. Har ina hango tsantsar damuwa a fuskar Dr. Liswan, wanda takamaimai ba zan ce ga dalilinta ba. Cikin tsananin kulawa ya shiga duba ni yana min tambayoyi. Har ya kammala ya ɗora min ƙarin ruwa tare da allurai, wanda sai da aka sha fama kafin na yadda aka saka. Ba a jima ba na limshe ido bacci ya ɗauke ni sakamakon haɗa allurar bacci a cikin alluran da aka zuba min. Ajiyar zuciya duk su biyun suka sauke kafin Dr. Liswan ya dubi Yaya Garba ya fara masa bayani. Akwai malaria a jininta, sai kuma high BP wanda na yi mamaki sosai a kansa. Bai kamata a ce ƙaramar yarinya kamar Nusaiba tana fuskantar irin hakan ba. Yanzu dai na yi mata abin da ya dace. Insha Allahu idan ta yi bacci sosai ta samu isasshen hutu, muna saka ran komai zai daidaita. Idan na fita zan turo da magungunan da za ta yi amfani da su. Don Allah a kula da ita sosai. Dole ta daina barin damuwa a ranta irin haka don gudun abin da zai iya faruwa ga lafiyarta. Zan shigo da daren ƙara duba ta insha Allah. Ya ƙare magana fuskarsa ƙunshe da damuwa sosai, wacce ta ba Yaya Garba mamaki. Da kuma ya duba ya ga cewar likita ne shi ɗin, suna da tausayi ga patient ɗinsu. Sannan kuma an zauna a unguwa ɗaya kuma ana zaman mutunci. Sai ya ture tunanin da zuciyarsa ta fara bijiro masa da shi. Mun gode dakta, insha Allah za a kiyaye. Ya Garba ya faɗa lokacin da suke fita tsakar gida. Hannu ya saka a aljihunsa ya ciro kuɗi masu ɗan dama ya miƙa masa ya ce, "Ga wannan, a yi abin da ya dace, mun gode sosai." Ya harare shi ya ce, "Ni za ka biya kuɗi don na yi wa Nusaiba wani abin?" Idan Mama Talatu ƙyar akan kuɗin da Yaya Garba ya fitar zai bayar akan maƙiyanta. Ji take kamar ta yi fiffike ta wabce kuɗin, sai kuma cikin sa'a Dr. Liswan ɗin ya ƙi amsa. Duk da ƙin amsar tasa ya sosa mata zuciya, saboda tunanin da ya zo mata cikin rai akan dalilin ƙin amsar. Don haka ta saki ƙaramin tsoki ta shiga jefo maganganun ɓatanci akan Nusaibar a kaikaice. Babu wanda ya tanka mata har Dr. Liswan ya yi musu sallama ya fice yana jin ran shi babu daɗi akan maganganun da Mama Talatu ta yi akan Nusaibar. Kowa ya san cewa Nusaiba yarinyar kirki ce a unguwar. Tana da kamun kai sosai sannan tana girmama na gaba da ita.
Gaba ɗaya ba ta shiga sabgar da bata shafe ta ba ko kaɗan. Sannan ba ta da rawar kai irin na 'yan matan zamanin nan. Musamman yadda take kyakkyawan nan mai kyan gaske da kyan sura. Da a ce ta ga dama za ta iya amfani da kyawunta ya zama jarinta. Amma sai ta zaɓi suturce jikinta da ɓoye baiwar da Allah ya mata na kyan sura. Wanda da yawa suke kallon ustazancinta ya yi yawa. Yayin da wasu ke mata kallon rashin wayewa. Ko ma dai meye shi tana burge shi kuma har cikin zuciyarsa yake santa. Sai dai shi kansa ya rasa dalilin da ya sa ya kasa tunkararta. Tana da masifar kurjini wanda ba kowa ba ne zai iya tunkarar ta kai tsaye da sunan soyayya bare maganar banza. Shi yasa lokuta da yawa sai yayi niyyar fuskantar ta. Sai dai tana tsayawa a gabansa da kamilalliyar fuskar nan tata mai cike da kwarjini. Sai ya kasa furta duk abin da ya niyyar, tamkar wanda aka saka kwaɗo aka datse masa baki. Sai dai ya bige da tambayar ta wani abin kuma na daban. Dalili na biyu da ke dakatar da shi shine matarsa. Matarsa Hadiza azababbiyar mace ce mai masifar kishi wacce kullum ake bala'i da ita akan mijinta. Ba zai iya ƙirga adadin 'yan matan da ta ji wa ciwo ba, wanda dalilin hakan ya amso ta a police station babu adadi. Hakan yasa 'yan mata ke tsoronta sosai, don ko maganar mijinta ta kama yarinya na yi, yanzu za ta tsige mata gashin kai. Ko kuma ta zana miki tsagun Gobirawa a fuska, babu ruwanta iyaka a kai ta police station. Mijinta ya je ya amso ta ko baya so. Dan Dada ba za ta bar sa ya huta ba in dai bai amso ta ba. Amma yana nan yana jiran lokacin da ya dace ya fuskance ta da soyayyarsa insha Allahu, don ita ce wadda zuciyarsa ke ta muradi. Bai tafi wurin aikinsa ba sai da ya biya ya haɗo duka magungunan da take buƙata ya aika mata. Sannan ya wuce wurin aikinsa cike da tunanin halin da take ciki. Ko ya za ta kasance? Ni na rasa irin wannan masifa. Yarinya shagab bata taka ta kawo shekarun da za a ce an fara yi mata irin wannan tsangwamar da ake yi akan rashin aure ba, amma a taso yarinya a gaba. Wallahi akwai matsaltsalu irin wannan da yawa da suke faruwa a zahirin gaske. Ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ina receiving messages irin wa'annan. Wasu za su zo neman shawara, wasu za su ce ɗan yi rubutu da ya danganci irin hakan domin saƙon ya isa kan ga iyayensu. Wasu za su ce don Allah a roƙa wani ya magana mai murya ko kuma wanda iyaye za su kalla bidiyo ne saƙon ya isa gare su. Na rasa matsalar wasu mutanen. Kuma musamman irin wannan matsala an fi samun ta ga dangi mai yawa. Gidan da ya zama na family ɗinsu suna da yawa, to inda ka san a kan family ɗin nan yarinya take zaune. Dan in ka duba ma iyayenta, mahaifiyarta da mahaifinta ba su damu ba, saboda su sun san cewar me komai na Ubangiji ne, komai muƙaddari ne. Auren nan da mutuwa lokaci ne. Idan ya zo babu makawa, ana so ba a so dole sai an yi shi. Amma su sai kaga dangi sun ɗauki ƙwazafa sun ɗora wa yarinya ba ta yi aure ba, waye mutu waye rai. Balle kuma a ce an haɗu da jahilar kishiya kamar dai Mama Talatu. Dan irin wa'annan wallahi jahilai ne. Allah dai ya kyauta. Masu saurare, a nan za mu dasa aya. A dakace mu a zuwan kashi na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa. Kar dai a manta a danna like tare da yin comment domin jin ra'ayoyinku.